Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa. Babi na 43. Ina jin sa kafin ya katse kiran yana faɗin, Hamisu, kaga na manta cewa za ka raka ni gidan su Sa'ida. Wani asibitin ma Al'amin ya ce mana? Sai na ji hawaye ya ƙara zubo min. Zuciya da jikina na rawa, na miƙe. Tabbas akwai abin da ake ɓoye mun, kuma mafarkin nan yana haska min ne. Haka na yi watsi da takaicin karɓo kuɗi wurin Zahra'u. Ban da yanda zan yi, haka dole na haƙura na tura Ruma ta karɓo mana. Sai da ta jima aka gama jan lokaci sannan aka bata 2,000. Waya kira ya ce ta ƙara mana 1,000. Rumana tana kuka akan za ta bi mu, na ce ta yi haƙuri saboda makaranta ba zai yi mu tafi tare ba. Muna isa gida muka tarar da jikin Abba ba yanda yake. Muna isa gida muka tarar da jikin Abba ba yanda yake. Muna isa muka tarar da jikin Abba ya tsananta. Yayuna suna gefe sai fifita suke masa. Ummani ta yi jigum a gefe ɗaya ta zabga tagumi tana kallon sa. Kana kallon fuskar ta kaga wacce ta sha kuka ta ƙoshi ta gode wa Allah. Wai ashe kwanansa 4 yau a kwance. Saboda kar na san da ciwon aka ce min wayar Ummani ta lallace. Siyashek suka amshe gudun kar zuciyarta ta yi rauni ta faɗa min. Hatta Abba Yoma ya zo shi da yake can garin Damaturu. Amma ni da nake nan aka gagara sanar da ni rashin lafiyar mahaifinmu saboda kar na ɗaga hankali. A ganina ba a yi min adalci ba sam. Haka na isa gefen kan mahaifin nawa na zauna ina kamo hannunsa na riƙe. Bai gane ni ba kwata-kwata. Gashi dai idanunsa a kaina yake, ashe baya gani. Yau ne ma idon ya ɗan buɗe masa, amma jiya da shekaran jiya duk baya gani. Cikin kuka na jera masa sannu ina cewa Abba ka yafe min don Allah. Sai da ya ji muryata ya gane wace ce. Duk da a tsananin ciwo yake amma sai da ya ce, me yasa kika zo alhalin wa'adin lokacin da na ɗauka miki bai cika ba? Karo na biyu da kike take magana ta Sa'ida, yayi maganar a wahalce. Ni kuka nake yi, shi kuma cikin zafi. Ni dai kuka kawai nake yi, shi kuma cikin zafin ciwo. Faɗi yake na tashi na tafi gidana. Sai da kaka yayi magana kaya ya shiru ya haƙura. Har bayan isha muna kan Abba. Ciwo babu wani sauƙi har cewa yake a ƙyale shi ko yanzu ya tafi, ai ya mori duniyar. Dama kuma kullum cikin jiran tsammanin lokaci yake. Mu yi masa fatan dacewar Ubangiji kawai, sannan mu haɗa kanmu. Yayi namu sannan mu haɗa kanmu, yayi yuna su kula da ni, kuma mu riƙe mahaifiyarmu da kyau. Wannan furucin nasa ya daɗa tsinkar da zuciyarmu. Mazan ne kai suka yi ƙarfin halin riƙe hawayensu a hakan ma banda Abbayo. Ni da shi kuka muke haikan. Sai wajen 9 na dare ciwon ya lafa masa har bacci ya ɗauke shi. A ɗaki Umma ke faɗa min ai tuntuni ma a ranar A ɗaki Umma nake faɗa min ai tun ma a ranar da ya fara ciwon aka kira Nazifi. Aka ce kar ya bani aron wayarsa ma na gwada kira. Aka ce kar ya bani aron wayarsa ma na kira gida. Mamakin da ta yi har yanzu bai zo ba kuma bai yi waya ba. Mamakin da ta yi har yanzu bai zo ba kuma bai yi waya ba ma. Dan ɗazuma da ake neman kuɗin da za a yi masa scanning na hanta, ya shek cewa ya ko zai kira ya tambaya aron kuɗi sai ta hana. Ko kira na bai yi ba ya ji daga gare ni. Ban san dalilin da na sa a raina cewa ba zai kira ni ba. Washe gari da safe sai gashi ya zo yana ba su ya shaka haƙuri wai ayyuka suka sha gabansa shi yasa. Duk yadda ya so ya yakice bai yi ba. Da zai tafi ya ajiye musu kuɗi Ummani ta ce a'a ba za a karɓa ba, ta sa Abbayo ya ɗauka ya mayar masa. Ni kuwa na karɓa na ce ba za a mayar ba tun da dama cikin buƙatar kuɗin ake. Dan yanzu haka wata allura aka rubuto 10,000 ya shek da ya Imam suna can sun fita neman kuɗin. Ranar cikin dare ƙarfe 3 lokacin. Ranar cikin dare a lokacin ƙarfe 3 ina tsakiyar sallah wayata ta yi ringin. Bayan na idar kuma ina jan carbi. Bayan na idar ina jan carbi ta ƙara yin ƙara, na kai hannu zan kashe, zato na ko alam ne. Ashe kira ne na ɗaga ma ina tunanin kashe alam ɗin na yi.
Sai daga nesa-nesa nake jin kamar ana kiran Sa'ida. Wayar na ɗauka da zummar kunna fitila na kira da zummar kunna fitila na haska na fita ko Ummani ce ke kira na. Sai na ga ashe wayar da aka kira ne ke tafiya. Tsaki na yi na kashe kiran na koma kan sallayata. Kiran ya ƙara shigowa, raina a ɓace na ja tsaki na ɗaga. Ina jin ka, lafiya? Kira a wannan lokacin kamar wanda kake bi na bashi? Muryarsa na da tsananin damuwar da yake ciki ya ce, muna asibiti ne, Zahra'u ce ke naƙuda. Kin ga mutum 9 amma har yanzu shiru. Shi ne na kira ki don Allah ki saka ta a addu'arki. Na san sallah kike yanzu. To don Allah ki yi mata addu'a sosai, kin ji? Ba na son wani abu ya same ta ita da yaran. Na yi shiru na sauke ajiyar zuciya. Na yi shiru can zan sauke wayar a kunne ya ce, don Allah Habibti, kin ga shekara cikin ta 10 da aure, sai yanzu Allah zai bani haihuwar nan. Ko ba don ita ba. Ki yi saboda mijinki, amma kar ki ƙi, ki yi dan ni saboda Allah Habibti. Ni ma kar ki yi dan ni, ki yi saboda Allah Habibti. Na rufe idanuna ina jin wani abu na tasowa a ƙirjina. A hankali na ce, zan yi saboda Jalla wa'azu. Allah ya sauke ta lafiya, ka kwantar da hankalinka, kai ma ka nutsu ka yi ta addu'a. A sayan ya amsa min da to na gode, na so ma a ce kina nan, ya jikin baban naku da sauƙi ko? Ban amsa mishi ba, na kashe wayar na ci gaba da ibadata, ina roƙa wa mahaifina lafiya da kawo masa sauƙi cikin halin babun da ake. Da kawo mana sauƙi cikin halin babun da ake. Haka kuma na haɗa har da ita mai haihuwar na yi musu addu'a. Tsawon kwanaki muna ta fama da jikin Abba. Asibitin Aminu Kano suka ba mu gado da taimakon Baba Tijjani da wani mutum da yake siyan kaya a wurin Abba. Aka samu na biyan kuɗin gado da sauran abubuwan da likitoci suke nema. Abinci kuwa na kullum Umman su Hindatu ita ke dafowa ana kawo mana da safe. Maman Yasmin ta yi na rana, Anti Kairu ta yo na dare, ni da Ummani da Abbayo muke kwana a asibiti. Ba kullum muke zuwa gida ba saboda yanayin kuɗin mota. Idan ba yaya Imam ko ya Shek ba ne suke da kuɗi a hannu sosai shine za su ce mu je mu yi wanka mu dawo. Ba Abba kaɗai yake ciwo ba, hatta mu da muke jinyarsa duk mun rame mun fita a hayyacinmu. Don abu biyu ya haɗe mana, shi ma kaka jikinsa ya tsananta sosai, duk da shi nashi ciwon na tsufa ne. Siya Imam na ta in koma gida. Su yaya Imam na ta in koma gida, abin da zai zama da hauka har kwana 6, gwara in ke zuwa ko bayan kwana 1 ne. Babanmu ya ce ai tun da mijin nawa ya bar ni su ƙyale ni, cacar kuɗin mota ma ai aiki ne. Sannan idan ina gidan zan fi sa wa raina damuwa har ciwo ya zo ya gama ni. Ba su san ma ni rashin dama ce, ba su san ma ni rashin dama ba ce dama ta sa nake zaune a can ɗin ba. A hakan dai da hankali ba a kwance yake ba, ai na fi jin daɗin zama akan in koma wancan kurkukun. Ni dai ban iya cewa da su komai ba, dan na san idan suka yanke magana a kaina ko Ummani ba ta isa ta iya ko Ummani ba za ta iya cewa ko Ummani ba ta iya ce dan na san idan suka yanke magana a kaina ko Ummani ba ta iya cewa da su komai. Nazifi sau biyu ya zo duba jikin Abba. Haka wani sa'in da daddare zai kira ni ya tambaye ni ya mai jikin, yana magana kamar na tursasa shi. Sai yanzu na ƙara yarda da ake cewa idan iyayenka ba su da kuɗi. Sai yanzu na ƙara yarda da ake cewa idan iyayenka ba su da kuɗi, namiji baya musu kallon daraja, musamman in a ce shi Ba na arziki ba ne. Ga dai shi ana ganin Nazifi yana ganin ba mu da komai. Ga dai shi na gani akan Nazifi yana ganin ba mu da komai. Wanda kamata ya a ce ko bai zo kullum ba, yake kira kullum ya ji yadda jikin mahaifin nawa yake. Haka ma ya taimaka mana ko da na magani ne, tunda dai ya san halin da muke ciki. Amma duk ba ɗaya. Tun zuwan da ya yi gida da ya ba da 10,000 ɗin nan bai ƙara zuwa ba. Bai ƙara zuwa ba ma. 10,000 ɗin nan bai ƙara zuwa ma. Bai ƙara zuwa ba. Ko da ruwa ma ba ko bai ya ba da 10,000 ɗin nan bai ƙara zuwa ma. Ko da ruwa ba ya ce gashi. Ko da ruwa ai ya ce gashi. Ranar ƙarshe da ya zo yana faɗa. Ranar da ya zo yana faɗa min ita ma Zahra'u sun koma gida. Wai haihuwar ba yanzu ba sai nan da sati ɗaya. Idan bata haihu da kanta ba za su yi mata aiki. Iyan ma na ji ta dawo amma bata ko kira ni ba balle ta zo dubiya. Gidan su Nazifi ma dai kaf babu wanda ya zo min. Sai jiya ne Lubabatu da yayan shago da amarya suka zo. Na ji daɗin zuwan nasu sosai da kayan dubiya da za su tafi har 2,000 yayan shago ya ba Ummani. Da muka yi waya da Safiya babansu ya haɗa mu da wani babban likita a asibiti. Ita ma Ummar tasu ta tura wa Ummani 5,000 ta ce ba sa Najeriya. Da sun zo dubiya. Yau da muka tashi jikin Abba da sauƙi haka yana ɗan magana ya ce a yi kaza a yi kaza ko kuma yana son kaza. Har ma da ya ji magana ta yake cewa wai har yanzu ban tafi gida ba. Ummani ranta a jagula ta ce kai dai ka ji da ciwon da ke damunka. Ummani kam yanzu haushin Nazifi take ji sosai. Haushin da na san ba lalle ta taɓa daina ganinsa da abubuwan da yake min ba. Don ita tana da riƙo, na faɗa muku a baya tana da tsananin haƙuri, amma idan ta ƙullaci mutum akan abin da ya yi wa 'ya'yanta to fa sai Allah. Balle yanzu da ya ƙara nuna mata su ɗin ba komai ba ne. Iyayen matarsa su ne mutane. Yau ɗin da Abba ya ji daɗin jikinsa sai ga 'yan dubiya na ta zuwa. Wannan ya shigo wannan ya fita. Kowanne ya zo da ɗan alheri. Dama ciwon nasa na damuwa ne, kwana biyu kasuwa shiru, idan ya fita haka yake dawowa. Shi kuma baya iya fitowa ya ce da 'ya'yansa su taimaka masa ko ya faɗa musu ga halin da yake ciki. A bikina kawai ya taɓa yin haka. Amma Ummani ce min ta yi sun sha wini da yunwa. Sai dai idan maman Yasmin ta kawo abinci rana da yake kullum sai ta aika, to shine suke taltala shi har dare. Dukkanmu ba ƙaramin daɗi muka ji ba, har ya ce dukkanmu ba ƙaramin daɗi muka ji ba da har dukkanmu ba ƙaramin daɗi muka ji ba da har ya tashi zaune. Na saka masa fulo a baya ya jingina da shi. Ya buƙaci na zuba masa tuwon masara da miyar kuɓewa ɗanya da anti Kare ta zo da shi. Da kaina na bashi ya ci ya kuma ƙoshi sosai dan ƙyar kaɗan ya rage lomar. Ya sa Abbayo ya kama shi ya taimaka musu zuwa banɗaki ya yo alwala. Haka ya zo a lokacin ya ta ramakon sallolin da ke kansa. Bai tsagaita ba sai da ya rama sallolin kwana 6 da ya yi a kwance. Ummani dai sai kallonsa take. Ita kaɗai ta faki idon mutane ta sa hannu ta share hawaye. Cuta ba mutuwa ba, amma ni kaina har na sallama da Abba. Ko don yanzu irin abubuwan da yake tamkar mai mana bankwana. A hankali dai nake sa gefen hijabi na ina goge hawaye na. Abba da kansa yake ta janmu da magana har dai muka saki jiki, saboda yacce ya ga duk mun ƙara damuwa da jikin nasa. Mun ƙara damuwa, jikinmu duk yayi laƙwas. Da zolaya yake cewa Ummani, Hajiyar Salman, ana tsoron zaman takaba ne? Ta ce da shi ka gani dai raba ni da wannan zancen. Na ga alama ka samu lafiya, bara ne wa likitan magana ya zo ya ba mu takardar sallama. Ya ba mu takardar sallama. Eh dai, eh fa dai kirawo shi don su bar cin kuɗin yayana haka. Eh fa dai kirawo shi.
Efa dai kirawo shi ɗin su bar cin kuɗin 'ya'yana haka, amma kafin nan kunto kuɗaɗen da aka baki a bakin amma kafin nan kunto kuɗaɗen da ke bakin zanenki. Eh, lallai ka ji sauƙi tunda har ka iya saka Eh, lalle ka ji sauƙi tunda har ka iya saka ido. Mutum duk ya ɗaga mutane hankali, ga 'yarka nan duk ka ramar da ita, ko da yaushe a kuka take, ba ta iya cin abinci. Abba ya zuba idonsa a kaina, ko ƙiftawa bai yi ba. Ni kuma ina ta ƙoƙarin gusar da tsantsar damuwar da ke saman fuskata ta dole. Don ba na son ya hangi abin da zai ɗaga masa hankali, tunda gaskiya rabon da na ce na zauna irin haka gabansa ya min kallon ƙurilla da fahimta irin wadda yake min yanzu, na fi shekara 3. Kuma don dai ya ji daɗi sai na ɗago idona ina kallonsa da murmushi na ce, "Sannu Abba, Allah ya ƙara maka lafiya." Ya amsa min da amin yana saka min albarka. Ya amsa min da amin yana saka min albarka gaba ɗayanmu da su Anti Kairat. Da su Anti Kairi. Ya kalli Ummani ya ce mata, "Kin ga da Sa'ida ta zama likita, irin wahalhalun asibitin nan da muka sha da mun samu sauƙi, to Allah bai nufa ba." Ummani ta ce, Kana naka Allah na nasa. Bai rubuta faruwan hakan ba a kundinta ba ne." Na sa hannu na goge hawayen da yake zubo min. A hankali na ja Abba na ce min, Shi fa gidan aure gida ne na yaƙin neman aljanna. Sai mace ta yi haƙuri ba na wasa ba. Kana take iya jin daɗi har ta samun aljannarta. Na jima ban miki kallo irin wannan ba Sa'ida. Sai dai yau ɗin fuskarki ta shaida min kina cikin wani hali na musguna. Kina cikin wani hali a matsuguninki. Wannan ramar taki ba ta sauƙi ba ce. Na tsorata da ita ƙwarai. Ina ga baki ga yadda kika ƙare ba ne ba ko? Na san mahaifiyarki na sane da duk irin halin da kike ciki. Ni ma kuma daga baya duk na fuskanta. Na san kin san waye mahaifinki a ɓangaren iya taku da yin bincike. To kamar yadda na faɗa miki ne a koyaushe a baya, yanzu ma zan ƙara nanata miki. Ki ƙara haƙuri akan wanda na san kina yi. Ki yi haƙuri, ki yi addu'a. Su ne kawai jin daɗinki. Haƙuri ba yawa. Haƙuri baya yawa, baya jawo da na sani da nadama. Haka addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Sa'ida, babu wanda yake nasara ba tare da yayi haƙuri da juriya ba. Na haka ki zama mai tawakkali da duk halin da kika tsinci kanki, kin ji? Sauƙi a wurin Allah yake. Tsanani da akasin haka ba sa dawwama. Da sannu labari zai canza, komai ya shuɗe. Ina hawaye sosai na ce, "To Abba, ka yafe min, dan Allah ka yafe min akan." Ai tuni na yafe miki, amma dai a dinga kula, a dinga kai zuciya nesa. A daina ɗaukar huɗubar sheɗan. In ka cutar kai ma za a cuce ka. Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, ya lulluɓe dukkan rayuwarki da farin ciki mara yankewa. Na ce, "To Abba," na ce, "Tom Abba, na gode, Allah ya ƙara ja kwana." Na ce, "Tom Abba, na gode, Allah ya ƙara lafiya ya ja kwana." Shiru na ɗan sakwanni ƙara ya kana ya ƙara cewa, "Ya wajen abokiyar zaman naki, kuna dai zaune lafiya ko?" Na kasa riƙe kukan da ke maƙale min, ina fitar da shi na ce, "Lafiya ƙalau muke." Sai na ga ya ɗan murmusa yana jijjiga kai kafin ya ce, "Masha Allah, a ci gaba da zaman lafiya, kin ji?" Da magariba sai ga Nazifi ya zo duba Abba. Ni na fita na shigo da shi, Ummani dai babu sakin fuska ta amsa gaisuwarsa sama-sama. Abba ya ce da shi ya zauna, yadda yake dai irin a gurguje yake dan ni na yadda yake yi irin a gurguje yake dan ni na lura da shi tun da yake zuwa bai taɓa zaman minti 5 ba. Da ya zo an gaisa, da ya zo an gaisa ya ce ya mai jiki, aka ce da sauƙi, zai ce to zai tafi. Abba ya shiga tambayarsa akan zancen Plaza, ya ce ai alhamdulillah, addu'arsa ta amsu. Komai yanzu ya daidaita. Abba na nuna jin daɗinsa yake ta jero masa addu'a da fatan alkhairi. Ya daɗa dubansa ya ce, "Amma dai ba ka samun wata hatsaniya daga gurinta ko? Yanzu ba ita kaɗai ba ce, kuma na san lamarin 'ya'yanmu a zama irin haka." Kansa a ƙasa yana juya makullin hannunsa. Wani abu yake so ya ce duk da alama. To ƙila sharrin ne bai gama haɗawa a ransa ba, shi yasa ya yi murmushi kawai bai ce komai ba.
Abba ya ƙara da cewa, hakan ya shaida min akwai matsala kenan. Dama na san kai mai haƙuri ne. To ai na faɗa maka, duk sanda ta yi maka laifi ka zo ka same ni, hakan umarni na ne ba ƙararta ka kawo ba. Idan tana ganin ta fi ƙarfinka, ai mu ba ta fi ƙarfinmu ba. Allah ya maka albarka. Haƙurin da ake Allah ya ba da lada. Sannan a yi ƙoƙari a kwatanta adalci, nauyin da ke kanka yanzu ya fi na baya. Tsakiyar mata biyu kake, don haka sai ka yi da gaske saboda lahirarka. Kansa a ƙasa yake cewa da Abba zai wuce. Ba don idon Abba ba, da bai isa na bi bayansa da kallo ba. Ba son raina ba na miƙe na fita na raka shi. A ƙofar ward, ko ƙofar ward ban ƙarasa ba na juyo, dama yana gaba ne ni ina baya. Kuma ya yi min nisa, ya bani tazara sosai. Ina komawa Abba ya ce da ni, ba tare za ku wuce ba? Maƙwat. Na haɗiye dunƙulallen yawu na ce, a'a Abba, ai da yake gidan namu babu kowa, ita ma an kwantar da ita a asibiti za ta haihu. Ashe tsautsayi ne ya ɗebe ni na yi wannan maganar. Ummani na ta min sigina da ido, ban gane ba. Sai ya ce, to ai wannan rashin hankali ne, a ce abokiyar zamana na asibiti za ta haihu ban je na duba ta ba kwata-kwata.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Uwar miji ce matsalarki ko kuma dangin miji. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka mai taken raƙumi da akala. Sunansa kaɗai ya isa ya fallasa miki sirrikan da ke cikinsa. Idan har kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma wata ce ta ɗauke wa mijinki hankali, to ki yi amfani da wannan raƙumi da akala. Yanda kika tsani mutuwa, haka mijinki zai ji ya tsani ko da jin labarin zina ma, balle aikata ta. Haka zalika ba kowane namiji ba ne don yana kula mata yana aikata zina ba. To ko da a ce kula-kulan matan yake, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, zai ji hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanki ke matarsa ta gida. Idan ma baƙar kishiya gare ki, ta hana ki sakat ke da maigidanki, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, to ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da maigidanki. Ina kuma macen da saurayinta ya yaudare ta bayan ya santa a ‘ya mace ya juya mata baya. To ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan ki sha mamaki. Ina kuma macen da dangin miji ko uwar miji ta hana ta sakat ita da maigidanta. Ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan shi ne maganin matsalarki. Idan har kina fuskantar wulaƙanci, cin mutunci, barazana a cikin gidan aurenki, ko kuma kina da wata matsala da kika kasa gane kanta ko kuma warware ta, ki yi amfani da raƙumi da akala. Insha Allahu zai warware miki duk wata matsalarki ta gidan aurenki. Idan kuma mijinki ne baya jin daɗin mu'amala da ke a ɓangaren kwanciyar aure, ki yi amfani da raƙumi da akala domin yana saukowa da mace ni'ima da kuma ɗumi, sannan yana ƙara wa mace daɗi. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.